Wani labari da ya riƙa yawo a saman shafukan sada zumunta da ke cewa ƙasar Sweden za ta shirya gasar yin jima'i ya zama labarin ƙanzon kurege. Wannan batu na musanta labarin na fitowa ne daga gwamnatin ƙasar a yayin mayar da martani kan labarin da aka rinka yaɗawa cewa ƙasar ta sanya jima'i a cikin jerin wasannin motsa jiki na ƙasar. A shafukan sada zumuntar dai, labaran sun ruwaito cewa za a fafata wasan a lokacin bikin wasan motsa jiki na ƙasar ta Sweden. Sai dai babbar jami'a a ofishin jakadancin ƙasar ta Sweden da ke Najeriya, Ana Ido, da take mai da martani kan batun, ta ce a kwanan nan wani kamfani mai suna Ƙungiyar Jima'i ta Sweden ya rubuta wa gwamnati takardar neman yin rijista da hukumar wasanni ta motsa jikin ƙasar. A cewarta, sun yi watsi da takardai kasancewar ƙungiyar bata cika ƙa'idojin shiga hukumar kula da wasannin motsa jiki ta ƙasar ba. A dalilin haka ne ta ce ba gaskiya ba ne batun da ake cewa an sanya jima'i a cikin jerin wasannin motsa jiki na ƙasar. Ta tabbatar da cewa shafin intanet ɗin da ya wallafa labarin baya da alaƙa da gwamnatin ƙasar ta Sweden. Tana mai cewa ita gwamnatin ƙasar ta ma ba ta da masaniya akan cewa ko jima'i wasan motsa jiki ne. Anna ta ce dukkanin bayanan da aka wallafa a shafin na magana ne akan abubuwan da suka shafi saduwa, sai dai ta ce ba su iya tantance cewa gwamnatin ta amince da shafin ba. BBC Hausa a yayin wani bincike da ta yi ya nuna cewa akwai wani shafi na intanet na wata ƙungiya da ta kira kanta da ƙungiyar jima'i ta Sweden.